Wala ko yaro kake so kwakwalwarsa ta me ta buɗe, ɗauke masa TV a gida. In dai baya kallon TV, to brain ɗinsa za ta me, za ta buɗe.
Malam, ai cewa suka yi program, su programming ƙwaƙwalwa ake.
To kaji program suka ce ana programming kwakwalwar mutum. Sai ka tarar kwakwalwar mutum ana juya ta. Wallahi kafin ka ce mai kawai ka rasa yaron. Kawai yana kallon ka kaza. Balle ga irin mamman za a zo a kawo wata al'ada, ko da za a zo a ce da kai wai 13 13 a wace al'ummar? A al'ummar Najeriya? Kaga sai ka ɗauko fim sai a rubuta 13. America da suka rubuta mai 13. Kai kuma ka kawo Najeriya, ka zo ka ba ɗan 13 Najeriya kana kallon is okay. Al'adar ku ɗaya? Ka riƙa kallon wasu abubuwa. To ni zan ce bayan da za a yi, amma dai ku gane akwai barna, musamman waɗannan kuma nan. Wato in ka kalli fim daga farkonsa zuwa ƙarshensa, sharrin da ke ciki ya fi me alherin da yake fita. Wa ismuhuma akbaru me min naf'ihima, ko wa ismuha akbaru min naf'iha. Wallahi bala'in da ke ciki ya fi amfani. To sai a yi taka tsantsan. Akwai wata yarinya 'yar Japan da aka yi ta zo ta zama best student a duniya. An yi ɗan competition da aka zo, ka duba yadda Japan suke da technology, da aka tambaye iyayenta menene suke mata special, suka ce babu wani abu, amma za su iya tuna wani abu ɗaya, shine ɗakinta babu TV. Ɗakinta ba me? Ba TV. Domin inda TV to yanzu ba ma TV bane problem. Me na ɗaga? Wallahi ta fi TV kuma bala'i. Ko da duk ɗaya ne ba. Ganta ba ta. Eh? Ta fi illa. Eh? Wannan kaga wannan, kaga wannan. Allah ya sauke.